Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafin ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikon sai ya fice komai.
Hasu mama.
Ai ni alkunya ce da ni. Ina tabbatar maki Bahijja, ai ko mutuwa bana tsoro akan ki.
Yawwa, alhamdulillah. Ka kawo ni gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bahijja, me ya faru?
Yaya Abba ne ya dawo yanzu.
Ah, ke Bahijja!
Na'am.
Me yake a nan wurin ne? Waye ne cikin adaidaita sahu?
Ba kowa.
Ah, to shine ko ba za ki shiga gida ba?
Ƙawata ce ta kirawo shi, yanzu za su tafi.
To idan kun yi ban kwana ki zo ki shige gida.
To shikenan, Alawiya, ki shiga ku tafi.
Mene da sahu? Jira, jira. Ina zuwa.
Alaikum assalam.
Sannu ko?
Sannu. Sannu.
Yawa. Ah, ke ce kawar ta Bahijja? To alhamdulillah. Da Allah ki dan dinga bata shawara mana. Saboda wani yaro ne take bi ma, wani shashashan yaro ya ɗauke mata hankali baki ɗaya, dagula mata lissafi. Kin ga kuma ni makaranta nake son na mai da ita. Kwana-kwanan nan zan samu mata admission ta koma makaranta. Kuma kin ga ba za a haɗa karatu da soyayya ba. To ina so kike ba ta shawara ta rabu da wannan yaron, ta fita harkarsa baki ɗaya kwata-kwata. Kin ji ko?
Zan faɗa mata.
To na gode sosai. Sauka lafiya. Allah ya kiyaye hanya.
Alhamdulillah Alawiya, na samu na tsira da ƙyar.
Amma wallahi ka ba mu kunya.
Haba Alawiya, wace irin kunya kuma, kunyar me?
A kai da ka ce mana yanzu nan akan ta ba abin da ba za ka iya yi ba, za ka iya mutuwa akan ta. Ka tsorata yayanta kaɗai ya firgice ka?
Ba tsoro nake ji ba, ina so ki fahimci haka. Ba daɗi ka riƙa yin hayaniya kai da sirkinka.
Yanzu tun da ka ce haka, me ya daidaita? Dan Allah mai damu kofin gidan da ka ɗauko mu.
Haba Alawiya, ya na samu na tsira da ƙyar kuma kina neman ki mai da ni ruwa. Ki mai da ni ruwa.
Dama na san zance kake yi.
Hello? Kana ina yanzu?
Ina nan kan kwana gaba kaɗan.
To sai ka dawo.
Haba Bahijja, ina kuma?
Ƙofar gidanmu mana. To shikenan, yanzu kai kana ina, ni sai in zo gurin.
Yauwa, to haka yafi. To shikenan, sai kin zo.
To shikenan.
Wai kai yanzu budurwar taka kake nuna wa tsoro karara? Haba dan Allah, kar ka zama wani hoti ho mana.
Alawiya, ina ƙara nanata miki ba tsoro bane. Ni fa Iliya ɗan mai ƙarfi ne. Ni fa idan nema mutum duka guda sai ya so mai ya faɗi ƙasa. Ke bari in faɗa maki, a tarihin rayuwata akwai wani ƙaton jaki a unguwarmu, ina masa wan bugu sai da ya zube ƙasa.
Gaskiya ne, wannan gaskiya.
Salamu alaikum. Eh, gani na zo kan kwanar kuma ban ganka ba.
Bahijja, kina tahowa sai ki karyo kwana daidai hannun dama, daidai kwanar muna nan tsaye da ni da Alawiya da mai adaidaita sahun.
Gani nan zuwa to.
To shikenan, sai kin ƙara so ga ma a wajen tsaye.
Tunda dai hira za ku yi, ni zan wuce, zan tafi gida.
Ai haka kuwa?
Hakan ma ya kamata a yi.
A'a, kar ki damu. Ki haƙura ta zo, ke ce babbar ƙawar amarya, gani gaki gata. Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baby, baby.
Baby na. Karka wani damu. Kaga wannan ita ce stiyarin ɗin yayana yanzu.
Sikiyari kuma kamar yaya?
Karka damu, zan baka labari.
Ni dai to zan wuce.
To shikenan ƙawata.
Me a daidaita, nawa ne kuɗinka?
A'a Alawiya. Ai ni bawan mata a gabana bana bari mata su yi asarar kuɗin su. Me a daidaita, ni zan biya kuɗin nan, na san dai kuɗin ba zai wuce 500 ko 1000 ba, amma albarkacin Bahijja da Alawiya, to ga ₦2,000.
To mun gode. Ƙawata, ni na wuce.
To shikenan ƙawata, sai na ji labari.
Yawa.
Shikenan, a gaida su mama.
Za su ji.
To zo mu ƙarasa saboda nan yayi kan hanya.
Gaskiya ne, to mu zagaya daga baya baby.
Kar ka damu, kar ka damu. Ai insha Allah tunda dai na dawo gari. Kayan na hanya, eh, za su iso tunda na ai ina dawowa na tura su ai. Yanzu ƙwarai da gaske. Hada wannan yaron dai wanda kake cewa, hada shi na tura.
Assalamu alaikum.
Shi zai kira ka. Ina zuwa, zan kira ka. Wa alaikum salam. Ah, Alhaji Zubi.
Ina gajiya?
Alhamdulillah, kwana biyu.
Ya hidima?
Alhamdulillah.
Ai ina ta kiran wayar ka bata zuwa.
Wallahi ka san Nazifi, ni waya ta matsalar ta. In dai zan je Lagos cikin cakwakiyan nan, to ban da halin ɗaukar waya. Yanzu haka wayan ma sai da na dawo Katsina nake duba dawa dawa ya kira ni. Ina kana kan layi ban kira ka bane ba. Ya akwai labari To.
Eh, akwai labari. Wasu kaya ne na saya.
Eh, ina kayan suke?
A suna nan, ban je na kwashe ba tukunna.
Wurin wa ka sai kayan?
A wurin Abba da Bawan Mata.
Eh?
Abba da Bawan Mata.
Amma tsaya. Baba manaja ya san da wannan cinikin kuma ya sa hannu?
A'a.
Bai sani ba.
Bai sani ba.
To wallahi ka gaugawa in dai ka sai kaya ka je ka kwashe kayanka. Don wannan bawan mata ɗin da abban nan ba sa da gaskiya. Ni kaina da ƙyar na sha a wurinsu.
To.
Ai ka je kawai ka kwashe kayanka saboda mutanen banza ne. Da ma a ce wurin wannan awwalin ne ka saya, yaron kirkin nan, shine zan iya baka garanti akan cewa ba zai cuce ka ba, amma wannan yaron ba su da gaskiya.
To ai ni kwata-kwata ban sani ba. Amma tun da haka ne, bari in bari gobe da safe insha Allah, tun da sassafe zan je in kwashe kayan.
Ƙara haka, eh, maza ka je ka ci gaba.
To shikenan, bari in je yanzu.
To madalla.
In na gama abin da nake zan neme ka.
Isa ba Dora, ina jin ka.
Kai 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 kai. Amma gaskiya Bahijja, kun yi ma Abba shigantaka. Ashe haka kuka yi masa?
Sosai, na fuskanci in ban mai haka ba, ba zan samu damar ganin ka ba. Gashi kai kuma tsoro duk ya ma yawa.
Haba Bahijja, kar ki damu. Kina nuna min ƙauna mai yawa, kuma insha Allahu za ki ga halacci.
Halacci ɗaya za ka yi min, ka turo manyan ka gidanmu ka aure ni, shine kaɗai zai sa yana Abba ya janye.
Gaskiya ne Bahijja, na yi miki alkawari insha Allahu zuwa watan azumi zan aiko. Dama yanzu dan jinkirin da aka samu, babana ne ya tafiya, kin san ba zama yake yi ba, amma yana dawowa zaki ga an turo iyaye na an kawo kuɗin aure gidanku.
Shikenan, ka san dai ina son ka.
Na sani Bahijjata, kuma ni ma ai ƙaunar taki ita ce ta kawo ni gidanku. Ina miki albashir Bahijja, ki kwantar da hankalinki. Bikinmu ni da ke biki ne za a yi irin wanda a familin ku kaf ba a taɓa yin irinsa ba. Sai kin kafa tarihi, Bahijjata.
Gaskiya na ji daɗi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo. Duk mai lakabin suna Gambo wani lokacin har ma ya fita gwaye-gwaye. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government. A har kullum ina gaisuwa ta ban girma da jinjina ga Excellency ya zagato Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah shi ne da zamani. Ya fifita wannan cibiya ta Almubaraka a halin yanzu ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV har ma a sha a warke. Mai cutar kariya, ma'ana cutar sikila. Wannan maganin shi ne ya dace da shi. Da yardar Allah, in har mai larurar ya amfani da shi, ko yaro ko babba, maganin yana korar cutar da gaggawa cikin hanzari da yardar Allah.
Wayannan cututtuka Dr. Gambo ya faɗa, har yanzu wannan cibiya tana bayar da magunguna na magance irin waɗannan cututtukan da suke damu ku da izinin Allah. Babu wata hujja ko dalili da mutumin da zai iya tabbatarwa da kansa ba zai magani. Domin faƙad ta dawon Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kansa ya yi magani, kuma ya bayar da magani da kansa. Saboda haka baka da hujja ko dalili kana da ciwo ka ce ba za ka sha magani irin na ganyayyaki da sassaƙe-sassaƙe ba. Babu hujja ko dalili da mutumin da zai ce idan ka ba shi aya Alƙur'ani a rubuce, ko ka karanta masa aya Alƙur'ani, ko ka haɗa masa da wani ganye ko sassaƙe ka ba shi don maganin ciwonsa, ya ce ba zai ba da ko kwabo ba a ciki. Don haka daidai ne mutum ya baka maganin gargajiya, ya baka kowane irin ganye, ya baka kowane irin haɗi da zai yi na ganye tare da aya Alƙur'ani, kuma ka biya shi. Wannan ya yi daidai. Hasali ma dai ƙarya ce, zamba ce, cuta ce a ce mutum ya ɗauki magani ya baka ba tare da ko sisin kwabo ba.
Babban adres ɗinmu Yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo ne ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya kilas ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu, abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah.
Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa. Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves, the clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider it done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo ka rabu da shi ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka, wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amin Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da, dan Allah dan Allah miki baya haƙuri dan Allah.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Tabbas wannan layin shine adireshin da ta turo mani. Bara kawai na kwaɗa mata waya. A'a, ya dai? Ya na ji wayar kashe kuma? Bayan yanzu yanzu ba da daɗewa ta kira ni ba. Bara na sake kira. Subhanallahi. Wallahi wayar nan a kashe take. Ko dai matsalar network ne, bara na sake kira. A'a. Wallahi wayar nan a kashe take. Amma ya za a yi yanzu mu yi waya da ita? Yadda dai nake kira so uku ba matsalar network ba ne. Amma babu damuwa. Bara na je kawai. Idan na yi waya da ita na sake dawowa. Me ya zai sau? Mu koma. Mu koma mu je.
Ah. Barka da hutawa.
Yau barka ne.
Wai kwashe wannan kayan?
Sannan Abba ne da bawan mata na garejin bawa manaja.
Ka tabbata su so kwashe?
Kwarai da gaske su ne suka kwashe su.
Ok. Ina zuwa.
Ok, to ba damuwa.
Kai, Abba, ana ba manaja. Na kana san ɗa, me yake faruwa?
A'a, dama sadda na zo ne, to da akwai wani abu da na manta.
To shine na fito nake ta ƙoƙarin in tuna wannan abin da na manta.
Kai Abba.
Na'am.
Mantuwar ce da kai tafiya da baya da baya za ta sa ka tuna abin da ka manta?
Eh, ai kuma ina yin hakan ma har ma na tuna ma. Na ma tuna ma.
To. Kai.
Na'am.
Mu koma ciki.
Eh?
Mu koma ciki.
Cikin za mu koma?
Wani abin ake a ciki?
A ba komai, aiki ake.
To mu koma ciki.
To.
Zo zo nan. Kan yawwa wannan har yanzu ba su gama rumfar nan. Salam, ya lafiya kalau, sannu. Ah, barkan ku dai. Yawwa, sannu, ya aiki. Madalla. Wani kake nema ne?
Abba. Magana ne.
Ah, Ale Nazifi. Ai ban lura ba ai.
Au, ka san shi ne?
Eh, na san shi.
Na je zan kwashi kayan da ka siyar min, an hana ni duba.
Yo Alhaji Nazifi, in banda abinka, ai bawan mata shine ya shige gaba akan wannan kayan. Yanzu haka maganar da nake ma, ya loda kayan nan saman mota ya tafi can garejin da kace je a sauke ma kaya.
To wani gareji kenan?
Garejin Alhaji Mustapha mana, ai can kace a je a sauke kayan.
Amma to me yasa in na kira ka na kira sa ba mai ɗaukan waya da kai har bawan matan?
A'a, ai ni wayan ma tana cikin aljihu, ban ma san kana kira na ba. Yanzu haka magana da nake maka, kayanka suna garejin Alhaji Mustapha, bawan mata ya je ya sauke su.
Haba. Har ka sa hankali na ya dan kwanta, sai hankali na ya tashi, ina rasa ina zan zauna. Ah. Da Allah ya haƙuri ba manaja, wala ban ma san kana wurin tsaye ba. Kaya ne na siya kuma babu su.
Ai ka kwantar da hankalinka. Kaya
Na fahimce ka, babu damuwa.
Da Allah ka yi haƙuri.
Eh, babu damuwa.
Ba na gode.
Ba damuwa.
Yau To shikenan.
Ka kira bawan matan.
Na gode Yawa.
Yauwa, ka kira shi. Eh.
Kai.
Eh?
Nazifi kace ko?
Eh, Alhaji Nazifi kenan ba?
To kafin ya kirawo bawan mata.
Eh.
Kai ka kirawo bawan mata duk inda yake, duk abin da yake, a da halin da yake ciki.
Shi bawan matan?
A kowane yanayi yake ciki, ya bar abin da yake ya zo gareji. Kuma ka kirawo Awwalu ma shi ma, duk ina son ganin ku yanzun nan.
To, hada Awwalin.
Duk gaba ɗayan ku.
To shikenan.
Kai.
Na'am?
Idan ka bari Nazifi kace ko?
Eh, Nazifi ba?
In ka bari ya kirawo bawan mata aka ce mun yayi wani wajen, za a gane kuranka.
A'a, gashi yanzu zan kira shi ba.
Ka kira shi ya zo.
Gashi yanzu.
Da har Awwalin.
To ba damuwa. Yanzu nan zan kira su. Kai na zan wani kira bawan mata.
Sannan ku da aiki.
Wannan ballin da ya tashi. Ba ni zan fara kwana ciki ba, kawon bawan matan ma ya zo.
Bawan mata.
Allah gafarta malam.
Ka tsaya ka ga ikon Allah.
To alhamdulillah. Ai shi ya sanya ka ga na tsaya na zira maka ido. So nake kawai in ga iya ƙoƙarin ka malam.
Ke, zo nan. Matso daga nan. Ya sunanki?
Sunana Asimi.
Babban suna.
Na gode.
Kin san abin da nake so da ke?
A'a, sai ka faɗa.
Ki biyo ni duk inda na yi. Mu je.
Kai, malam ka iya shegantaka. Ashe haka malam yake aiki kamar yankan wuƙa. Bari in je in ga ikon Allah.
Bawan mata, ka ɗaga wayar nan. Ka ɗaga wayar nan na faɗa maka abin da nake son na faɗa maka. Ka ɗaga ka da asirin mai tonu dan Allah. Ka ga ya ki ɗaga wayar nan, wannan bawan matan an yi sha-sha-sha wallahi. Hawa.
Yawa. Oga, barka da.
Yawa.
Babu manaja ce ka zo na kira.
Shi baban manajan ya hango ni ne a nan?
An faɗi mai kana nan, shine ya turo ni in kira ka.
Shikenan, ga nan zuwa.
To.
Shikenan, ƙaryar mu ta ƙare. Wallahi tusa ta ƙare wa bodari.
Asumi.
Na'am.
Je ki gida.
To, sai
Haba malam. Ya za ka yi man haka yau ga baki ɗaya na kula kashe ni kake yi? Mun tara 'yan matan nan da yawa, kowace sai ka ce ta tafi. Ai na ɗauka a cikinsu za ka bar man ko ƙwaya ɗaya in je in shakata.
Bawan mata, wannan aini na yi kuma ka gani. Na baka wuƙa da nama, yanzu kai rage mawa.
Tab, to aiko yau sai na koma gareji na je na ɗauko Abba na taho da shi ya ga yadda tsala-tsalan 'yan mata suke durƙusa man suna girmama ni don ya daina yi min wulakanci akan ƙanwarsa.
To ya rage wajenka.
Ka gama naka aikin malam, saura ni. Lallai mata yau kun ga ta kanku, bawan mata naku ne, sai kun bi ni kamar kare.
Bawan mata, Yau zan gwada maka yadda ake amfani da wannan ƙwallon.
Allah gafarta malam.
Kaga wannan ƙwallon?
Na'am.
A Malaysia da Tunisia sai an ba da raƙumi 10 muke ba da wannan ƙwallon.
Allah gafarta malam. Yo ai wannan kwallin matuƙar na tabbatar da zai yi, ni kaina sama da raƙumi 100 sai in ɗauka in baka akan shi. Yo Allah gafarta malam, baka jin da ake kira na ba, bawan mata fa. Ai ni in dai akan mace ne to babu abin da ba zan iya yi ba.
Lallai yau za ka ga cikakken aikinsa.
Allah sa in gani da idona.
Yawwa. Ga wata nan.
Cikin idan ka sha ba?
A'a, Malam lafiya?
Biyo ni.
Kai amma malam, lalle malam ka kai ƙwallon shege. Ina son ganin irin wannan harkar. Bari in je in ga yadda za a ƙare.
Zi, je ki gida.
To shikenan, na gode. Sai an jima.
Tafiya zaki?
Haba bawan mata.
Haba malam, ya za ka yi min haka?
Kai daga baki ɗaya na ɗauki sirrin nan na damƙa shi a hannunka. Ni fa koya ma nake yi.
Wannan zankaɗaɗɗiyar budurwa sai ka ce balarabiya, kana gani na zo na tsaya a kusa da ita sai signal take man da gefen ido. Ya za a yi ka sallame ta?
Bawan mata, wannan wata mata ce cikin matan da zaka haɗu da su. Kai da aka ɗauki lakanan nan gaba ɗaya aka damƙa shi a hannunka.
Amma dai duk da haka tana daga cikin irin tsarin matan da nake so. Da ka bar mu tare.
Za ta dawo.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance.
Ba manaja, mu ƙara haƙuri bawan mata ya zo. Na tabbata idan bawan mata ya zo zai faɗa da bakinsa cewa ya kai masa kayan.
Ya kai wasuwa kayan?
A garejin Alhaji Musfa mana, ai can aka yi da shi din da zifin za a kai masa kayan a can.
Ni ba abin da aka kai, ban ga kaya ba, ban ga kuɗi na ba, komai ba abin da aka kai mu. Ba abin da aka kai mu.
To kai in banda abinka Abba, ai na ga na kira bawan matan a waya amma ya ki ɗaukan.
Ah, to kai Awwalu baka da uzuri a rayuwa, kai fa ka fi kowa sanin yadda wannan sana'a tamu take. Idan ana sauke kaya ko ana loda kaya, ƙara da hayaniya na ƙarafa baya bari idan an kira ka a waya ka ji.
Kada Allah ya kura can. Ya zance kamar gyare. Da shi da bawan matan duk bakin su ɗaya, duk abin da bawan matan yake ciki.
Ko ku gani bawan ma.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about true treatment HIV and masturbation.
Wannan haka yake. Mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a layin Canal Turwa STV, layin Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin.